Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar da muke ci gaba da kawo muku rahotanni dangane da abubuwan da suke gudana a cikin wato Karbala, inda maziyarta ke ci gaba da shigowa domin ziyartar Abu Abdullahi Hussein alaihi salam. To, a cikin tafiyar da muke muna kawo muku rahotanni, mun zo a wani maukibi inda ake ciyarwa albarkacin Imam Hussein. Kamar da kuke gani a nan wuraren, a shi wannan maukibin yana tattara iyalai ne waɗanda suka zo ziyara domin ciyar da su albarkacin Imam Hussein. Kamar da kuke gani, ga nan ana ciyar da su abinci da abin sha, duk albarkacin Imam Hussein. Kuma wannan maukibi yana yin wannan hidima ne tun shigowar a lokacin da maziyarta suka fara shigowa a cikin wannan birni na Karbala. Kuma shi wannan maukibi yana a bisa hanyar da su masu maziyartan suke bi domin zuwa shi haramin Imam Hussein alaihi salam. Kuma kamar da kuke gani dai, a gani ana ciyar da bayan Allah, ana kuma shayar da su. Wannan duk wani abu ne na karamomi da albarkar Imam Hussein alaihi salam. Kuma wannan ya nuna cewa kamar yadda aka hana Imam Hussein ruwa, aka hana shi abinci tsawon kwanaki har aka shahadantar da shi, to amma albarkacin shi yau gashi ana ciyar da miliyoyin al'umma. Wannan wata sadaukarwa ce ta su wannan al'umma da suke rayu a wannan wurin. Kuma wannan yana cewa an ta Imam Hussein zai ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen duniya. Kuma Allah zai ci gaba da ɗaukaka ambatan shi, kuma a ci gaba da amfana da albarkar waɗannan bayan Allah ɗin. Insha Allah kuma za mu ci gaba da kawo muku rahotanni dangane da irin waɗannan abubuwan da suke gudana a cikin wannan birni, insha Allah.